Kamar da na shaida muku a baya cewa akwai alamun cin amana da kuma wani sabon rikici wanda ƙasar Isra'ila ta gina kafin janye dakarunta daga cikin zirin Gaza. A halin yanzu wani sabon rikici ya ɓarke a cikin zirin na Gaza tsakanin ƙungiyar Hamas da wasu sabbin ƙungiyoyi na cikin gida wanda suke da matuƙar girma, wanda aka ayyana abin ya fi ƙamari a kudancin zirin Gaza, wannan ɓangaren da ake kira da Tal al-Hawa. Gurin ya kasance akwai wani dangi ko in ce ahali masu matuƙar ƙarfi wanda ake kira Dogmos. Sun kasance wani kamar ahali ne guda waɗanda suke magana da murya ɗaya, kamar su suke jan kamar rukunin ma baki ɗaya yankin, ma'ana su ne masu ta cewa. Wanda a halin yanzu wasu majiyoyi masu zaman kansu sun tabbatar da cewa rikici mai ƙarfi ya ɓarke inda aka samu asarar rayuka da kuma jin manya-manyan raunuka. Sai dai a ɓangare guda ƙungiyar ta Hamas ta kai sumame a yankin na Doghmush, wanda ta ayyana sumaman na gida-gida domin kame shugabannin yankin waɗanda suke da hannu, inda ƙungiyar ta Hamas ɗin ta zarge su da sa hannu a tallafawa ƙasar Isra'ila. A cikin rahoton da na kawo muku jiya, ƙungiyar ta Hamas ta zartar da hukuncin kisa akan waɗansu da ta zarga da laifin tattara bayanai tare da miƙa su ga hannun ƙasar Isra'ila, wanda ƙasar ta Isra'ila ta bayani da bayanan mutanen gurin farmakar sansanonin ƙungiyar ta Hamas tare da manya-manyan maɓoyar ƙungiyar, inda aka ce waɗannan bayanai da waɗannan mutane suka mace amana ƙasa suka tattara suka miƙa ƙasar Isra'ila sun yi matuƙar ba ƙungiyar Hamas gibi, wanda ya jawo shahadar mutane da yawa mayaƙa na ƙungiyar. Wanda bayan dawowar zaman lafiya a cikin yankin Gaza da ayyana janyewar dakarun sojin ƙasar Isra'ila, bayanai na cikin daga masu neman son ci gaban zirin na Gaza suka tattara bayanai suka danka a hannun ƙungiyar Hamas. Ita kuma ƙungiyar Hamas ta yi bincike a karan kanta tare da duba hujjojin, inda ta kame mutanen tare da zartar musu da hukunci na kisa. To sai dai tun a jiya na gaya muku wasu daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi Hamas da aiwatar da zartar da hukunci irin wannan ba tare da shari'a ba, inda suka danganta abin da cewa abin zai jawo tsoro da kuma damuwa akan mutanen da suka fito daga yaƙin shekara 2, kuma yanzu a fara bi da kaddamar da irin waɗannan laifuka. Irin waɗannan laifuka suna da matuƙar nauyi wanda dole duk wanda aka kama da su yana da buƙatar a yi dogon bincike. To amma kasancewa halin da Gaza take ciki na tsagaita wuta ne yanzu, ba wai na janyewar yaƙi baki ɗaya ba. Tunda tsagaita wutan nan kusan ƙunshi kusan sharaɗi guda 20 take da shi, kuma a cikin guda 20 guda ɗaya kawai aka cika. Yanzu na biyun ake tunanin cewa ya za a yi a cimma, duk da shi ma akwai ƙalubale a ciki tunda akwai yiwuwar ajiye makaman 'yan ƙungiyar baki ɗaya. Dole ƙungiyar ta Hamas tana da buƙatar kausasa tare kuma da ƙarfafa hukunce-hukunce a kan leƙen asiri da kuma cin amanar ƙasa domin tabbatar da cewa gwagwarmayar ƙungiyar ta yi nasara a gaba. A yayin fafatawar rikicin, rahotanni sun tabbatar da cewa gidaje da dama da motoci sun ƙone, yayin da a halin yanzu ƙungiyar ta sake kame adadin wasu mutane da aka zarce da aka sun zarce 10, kuma ciki har da waɗansu mayaƙan dangi waɗanda suke cikin ƙungiyar, sakamakon abin da ƙungiyar ta faɗa da cewa cin amana na daga cikin gida, wanda aka ayyana cewa wajibi ne a yi mai yiwuwa gurin dakatar da faruwar irin waɗannan abubuwa, kasancewar nasarorin da ƙasar Isra'ila ta samu a cikin mamayar zirin na Gaza tare da lalata waɗansu maɓoyai na gidajen ƙasa, dole wajibi ne su da ɗan gida. Kuma bayan ƙarewar yaƙin mako guda kenan, rahotanni sun tabbatar cewa ga waɗanda ke da hannu, inda zuwa yanzu ƙungiyar ta Hamas ta taskace waɗanda aka zarga, biyo bayan waɗanda kuma aka zartar da hukunci a daren shekaran jiya. Baya ga wannan, an samu ɓullar wata ƙaramar runduna wadda ta farmaki ƙungiyar ta Hamas a yankin Khan Yunus, wadda aka kira rundunar da suna Counter for Terrorism Strike Force, wacce ita ma take goyon bayan ayyukan ƙasar Isra'ila. Wannan rundunar ta faɗa cewa tana yaƙi da ƙungiyar Hamas ne domin tabbatar da 'yancin Falasɗinawa a cikin yankin na zirin Gaza, wanda rundunar ta faɗa ma bata ɓoye ba cewa tana da haɗin gwiwa da ƙasar Isra'ila a hukumance. Wannan runduna tana ci gaba da bayyana kanta a matsayin runduna da ke adawa da mulkin zalunci tare da tsangwama, wanda ta zargi ƙungiyar Hamas da take haƙƙin al'ummar ƙasar Falasɗinu, ita kuma a halin yanzu ta zo domin ta 'yanta Gaza ne.